Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A daɗe ana yi sai gaskiya. Kashi na uku. Ba ɓata lokaci Sade sanama Malam Ira ya sami yarinyar da yake so, 'yar mutanen Yola ce, yana so ya aure ta kuma. Malam Ira ya tattara abokan Malam Abu su uku suka tafi can Yola neman aure. Ganin Sada ya samu mata, hannu bibbi dangin su Yasmin suka karɓi Malam Iro. Baban Yasmin ma ya ce gwara a yi auren ta ƙarasa karatunta a gidan mijinta. Hankalin shi zai fi kwanciya. Nan aka ajiye magana cewa idan za su sake dawowa su dawo da sadaki a ɗaura aure. Sosai Baba Abba shi ma ya baza ruɗin neman mata. Hajjo ta ce, "Abba, da ka bari ka fara tara abin da za ka riƙe matar da shi sai ka yi auren. Ai fa shi kenan Hajji ta gama da shi. Don me za ta ce mai sai ya tara kuɗi zai yi aure? Wato shi Sada ba a ce mai komai ba da ya tashi neman aure sai shi da ba a so. Dama ya san ta fi son Sada, in ba haka ba don me za a yi wa ƙanin shi aure shi a ce ba za a yi masa ba?" Nan da nan Hajji ta ruɗe ta fara lallashin Abba, ta ce ya samu mata ko ɗiyar wace ce za ta aura mishi. Soyayyar Sada da Yasmin ta zagaye ko ina. Da mai ta ji labarin dangin Sada sun je Yola neman auren Yasmin, komai ya kwance mata. Ta shiga damuwa sosai, don sosai take son Sada. Abba ko Allah ya dora mai son Mero, don Mero na da kyan jiki, dirin na fusgan maza. Ya nuna mata so amma ta nuna mai ita Sada take so. Kaɗan kaɗan yake jin kishin Sada, amma da ya ga cewa ba ta gaban Sada, sai hankalinsa ya ɗan kwanta. Da Mero ta ga ba sarki sai Allah, soyayyar Yasmin da Sada sai gaba take karawa, ta mai da mukaken, har Abba ya samu ya dinga cusa kan shigunta. Har ta fara ba shi haɗin kai ba dan ta haƙura da Sada ba, sai dai dan kar ta bi babu. A yanda take cewa ƙawayenta, gara ɗan abu ɗaya da a ce ta rasa su duka. Har wa yau tsanar Yasmin da ƙara a ranta. Bayan shekara ɗaya. Wata 4 kenan da aurensu duka, Sada na zaune da Yasmin a nan gidan Hajju, inda ya bige soro da ɗakin sa ya gina musu ciki da falo wadatacce. Abba ko hayan ciki da falo Hajju ta kama mai a sharaɗa. A cewar shi nan gidan ya musu kaɗan, ga Sada da iyalinsa. Amma a zahirin gaskiya mai race ta ce ita ba za ta iya zama da uwar miji ba. Da yake na santa sai biyo ma Hajju da haka. Duk hidima da shagalin biki da aka yi a biki, Sada ne ya ɗauki nauyi. Hatta lefen mai rashi ya yi. Abin da ya mai Yasmin shi ya ma Mero, bai nuna bambanci ba. Hajji suna zaune lafiya da Yasmin, Yasmin tana girmama ta don hagunki take mata. Hakan kuwa na faranta ran Sada. Yana son mai kyautata ma uwar shi. A haka bayan sun gama makaranta, ƙofofin alheri sai buɗewa Sada suke yi. Dan yanzu provision store ɗin shi guda biyu ya mallaka ma Abba na ƙofar gida. A kasuwa kuwa yana da shagon sai da 'yan kunne masu daraja. Aikin kafinta kuma bai bari ba, dan ya zama ogan kanshi, yara ne da shi. Kasancewa ya gama karatu da matsayi mai kyau, wani malamin shi ya ba shi shawarar zuwa Zaria neman aiki. Dan ya gani a newspaper ana neman wanda suka gama makaranta. Ya samu Abba ya ce su je Zaria neman aiki. Abba ya ce, "Wallahi Sada baka da godiya Allah. Aikin me zaka je nema? Kana da sana'o'in ka kuni da shago na ɗaya, ai ba zan je neman wani aiki ba, balle kai. Malam, kawai ka zauna tare da matarka, ni ma hakan zan yi." Sada ya ce, "Ai ba laifi idan aka ƙara hanyar samu." Abba ya ce, "To ba yanzu ba, ni dai Allah ya baka sa'a." Fire bin Sada Zaria. Sada ya tafi da takardun shi, cikin ikon Allah aka ɗauki Sada aiki, kuma za a dinga bashi albashi mai tsoka. Ran Juma'a yake zuwa Kano ya koma ran Ladi, sosai yake kula da matar shi da hajjansa, har da Abba. Duk abin da zai siyo ma gidan shi sai ya siyo ma Abba. Dalilin haka ne Abba ya dogara kan Sada har ya zama ragon mutum. Zuwa da dawo da Sada ke yi na ɗaga hankalin Hajju, tun takan ji a rediyo haɗarin motoci daga wannan gari zuwa wannan gari. Wannan zuwan da Sada ya ta yi mishi magana, "Yanzu kai Sada baka jin wahalar tafiya ko? Baka gudun sharin ƙarfe?" Ya yi murmushi ya ce, "Amma Allah zai kare. Tunda ina da ku ai dole nake zuwa ganin ku." Hajji ta jinjina kai. Tana son halayyar Sada, yana da kula sosai ba kamar Abba ba. Shi da yake cikin gari sai ya kwana 8 ko 2 ba tare da dora shi a idanta ba. Ta nisa ta ce, "Sada, tunda mata kana hutun makaranta ka ɗauke ta koma can gun aikinka. Alabashi in ta koma makaranta ta dawo." Daɗi kamar ya shiɗe shi, dama kunya ce ta hana shi tafiya da Yasmin. Ya ce, "Umma kefa?" Ta ce, "In dai tun ne ka yi zaman ku a can, ka mai da hankali gun aikinka. Amma na san ba za ka iya ba sai ka zo ganina da ɗan uwanka. To ko zuwa bayan wata ɗaya ne haka sai ka ringa zuwa leƙo mu." Ya godiya ya je sanar da Yasmin. Ita ma sosai ta ji daɗi don tana kewan mijinta. Zuwa ya gaya ma Abba shawarar da suka yanke, ya ce ai dama hakan ya fi. Zuwa da wannan akwai matsala. Gwara ku koma can. Nan suka ɗan yi fira kaɗan har yake gaya mai Mairo na da juna biyu na wata 3. Murna kamar mai gun Sada. Ya zaro 500 ya bashi ya ce, "Ga goron albishir." Abba ya dariya ya ce, "Ai ka shiga ciki kai mata sannu dan tana ta kwaikwai." Ba dan ya so ba suka shiga gidan Abba. Kawai shi har yau hankalin shi bai kwanta da ita ba. Tana zaune ta tara uban miyau a baki, ya ce, "Madam, ya jiki?" Ciki da yatsuna ta ce, "Da sauƙi." Abba yana murmushi ya ce, "Gobe za ya wuce Zaria da Yasmin." Ta ɗan yatsuna kafin ta ce, "Au, haka za ta tafi bata mana sallama ba?" Sadi dariya ya ce, "Mai da za mu biyo da safe kafin mu wuce." Bata ce komai ba, dan har yanzu bata daina jin wani abu game da Sada ba. Haka suka fita, har ƙofar gida Abba ya raka shi. Ya ce, "To a gaida Umma da Yasmin." Bayan wata ɗaya, kwana 2 kenan take jin jikinta wani iri, tashin zuciya da ƙwarnafi ke damunta. Ba ta yi kasa a gwiwa ba Sada na zuwa ta sanan mai. Ya ce ta shirya su je asibitin Shika.
Haka ko aka yi, gwajin farko ya nuna tana ɗauke da juna biyu wata 1. Faɗin farin cikin Sada ɓata baki ne, haka ya dinga addu'a. Washe gari ya je Kano ya sanar da Hajjo, Hajjo ta yi addu'a Allah ya raba lafiya. A lokacin cikin Mairo na da wata 4. Fi'ili da iya yi dai Mairo na yi, ita ba ta son kaza, ba ta cin kaza. Kullum sai ta ci tsiran 50, shi ko Abba ya ta biye mata. Lokacin da watan haihuwar Mira ya tsaya, lokacin Yasmin suka koma Kano. Yasmin ta yi ja sosai, cikinta na wata 5 ya yi tabas a jikinta, ta zama abin sha'awa. Da ta je gidan Mira kai mata akwatin da Sada ya na jariri, baki Mira ta buɗe tana kallon Yasmin. Kasa ɓoye hasada da ta yi, kuma na ganin kayan ba ta yi ba, kamar yadda take mamakin canzawar Yasmin. Dan bala'i saboda damuwa a ranar ta fara naƙuda, bayan wasu 'yan awanni ta haifo yaron ta ɗan jajar ta ci. Daga asibiti ta ce ita a wuce gidan Hajja da ita. Hajja ta karɓe ta sosai. Yasmin ta kama zanin da Mira ta ɓata gurin haihuwa ta wanke su tas, haka aka dinga tarerayen Mira da jaririnta. Rago Sada ya siyo, ran suna yaron ya ci Abdulmajid. Yasmin ce mai renon Abdulmajid, Allah ya ɗora mata son yaron. Ita ce wankin kayan kashin shi, har Abba kan ce mata ummin Abdulmajid. Abdulmajid na da wata 4 Yasmin ta haifo ɗanta namiji, farin ciki a gunsu ba a magana. Har yau Sada ya je ya gaya wa iyayenta da zai juya aka haɗu shi da tsohuwar da za ta kula da ita. Akwati guda Sada ya uwar jego da jaririnta. Har da Mira sai da ya siya mata atamfa da lifaya na fitar suna. Ran suna yaro ya ci suna Zaid. Jim kaɗan bayan haihuwar Zaid, Malam Ire ya rasu, mutuwar ta girgiza Sada, ya yi kuka sosai. Allah sarki, tun kafin a rufe shi babban ɗan shi ya ce akwai dukiyar Sada a gun mahaifinsu. Sada ya ce a bari a gama zaman makoki sai a yi magana. Amma shi ɗan ya ce a'a, baba ya ce da ya rasu a damƙa maka dukiyoyinka. Makullin shagon kasuwa ya bawa Sada. Kasa karɓa yayi, sai Abba ne ya karɓa. Haka aka sitirce shi aka kai shi gidan shi na gaskiya. Sada ya ɗauki nauyin gidan Malam Iro don ba zai taɓa manta alherinsa gare shi ba. Ana haka ne Sada suka tattara ina su ina su suka koma Zaria, suna da wata 1. San ba haka Mira ta so ba. So ta su zauna tare ta ganin abubuwan da suke ciki. Bayan 40 ne Sada ya samu mai sun makarantar unguwar zoma midwifery. Goggo na nan, haka suka ci gaba da renon Zaid. Bayan shekara 4, Alhaji Abba Abu ya kalli kaninsa Alhaji Sada Abu ya ce, "Gida ya yi kyau sosai, Allah ya sa alheri. Sai a yi sauka ku tare." Alhaji Sada ya murmusa ya ce, "Insha Allah." Yau sai maganar makarantar Abdul ɗina da Zaid, tunda bakin su buɗe yake kamata ya saka su a boko da Islamiyya. Alhaji Abba ya ce, "To ai sai a saka sun." Alhaji Sada ya gina gidan shi a Sharaɗa, gida ne haɗaɗɗe wanda sai wani da wani ke mallakin irin gida. Yana da motar shi Mercedes 190. Da ya siyi motar nan ne ya bawa Alhaji Abba tsohon motar shi Starlet. Bayan ya siya musu gidan da Alhaji Abba ke haya. Duk sun zama alhazawa. Dan shekaru 2 da suka wuce Alhaji Sada ya biya musu maka su biyar har Hajju suka je suka sauke farali. Kuɗi gare shi amma ba su rufe mai ido ba. Ban sa ya ɗaura wani tsiya ya ɗora ma kanshi ba. Dan har yau yana aikin kafinta. Yana kamantawa duk abin da ya a gidan shi yana ma gidan ɗan uwan shi da mahaifiyar shi. Abdulmajid kuwa kawai za a ce Mairo ta haife shi, amma shi ɗan Yasmin ne. Don ko da yaushe yana gunta. Mairo ta bige shi ta yi faɗan ya bar zuwa, amma ina. Abba kan ce, "Ki rabu da shi, kowa san Abdulmajid ɗan Yasmin ne." Zuciyarta sai ta yi baki. Da ɗauki Alhaji Abba ya shiga gidan shi yana kwalawa Hajiya Mairo kira. Da sauri ta fito da tulelen cikinta, ta ce, "Abba, lafiya?" Cikin zumuɗi ya ce, "Daga Sharaɗa muke, ba ki ga gini ba, ba ki ga gidan Sada ba, yadda kika san gidan kansila, gida ya haɗu wallahi." Ya ƙare shi cikin ɗoki. Ta buga tsaki. Da mamaki ya kalle ta ya ce, "Ya aka yi?" Ta mota ɗore fuska ta ce, "Ya fa? Kai yanzu baka jin kunya? A ce ƙaninka na da gidan kanshi kai baka da shi?" Shi ma fuskar shi ya ɗaure ya ce, "Wannan gidan naki ne?" Ta ce, "A'a, naka ne. Amma wa ya siya maka?" Ya ce, "Sada. Kuma daga lokacin da ya siya min ya zama mallaki na, ko shi bai da iko a kan shi." Haka dai ka ce. Amma abun kunya ne a ce kaninka shine jagaba akan komai. Sada ya maka fintinkau, kai kana nan zaune a gida kamar hoto sai an ɗauko an baka. Kai ne fa babba, ya kamata a ce kai ne gaba yana binka a baya. Amma ya maida ka sakare sai abin da ya ɗauko ya baka. Gashi da manyan shaguna har da na sai da gwal, gashi da shagon kafintanci, ga aikin gwamnati yana yi. Kai ka kare a ticin. Ran Alhaji Abba ya yi matuƙa gun ɓaci. Ya ce, "Ke mai ram, ki fita ido na. Ai arziki na Allah ne, kuma da ni da Sada duk ɗaya ne. Tunda Allah ya bashi kamar ni ya ba, ba wani abu kuma zan ci gaba da gode mai. Ai na ga da arzikin Sada ne muke takama ko, na ga har maka yi kai ki. Kuma yake kula da ɗanki kamar nashi. To kin ga ban san sakarcin banza da na wofi. Ina sanar da duk abubuwan da yake yi a cikin gidan nan. Ki kiyaye ni, so yake ki samu baka hasada ku ta mata. To Allah ya tsare ni da yin hasada da ɗan uwana." Yana kaiwa nan ya wuce fu ya bata ranta na ƙuna. Kawai sai ta fashe da kukan bakin ciki, jin zafi da kishin Yasmin ya tarnike ta, yanzu ya za ta yi? Alhaji Sada ya ɗauki Abdulmajid da Zaid ya kai su wani Iman Nursery and Primary School nan ƙasan Sharaɗa Phase 2. Makarantar mai haɗe da Islamiyya ce. A wurin interview, "What's your name?" Headmaster ya tambaye su. Abdulmajid ya yi ya ce, "My name is Abdulmajid Sada Abu." Zaid ya ce, "My name is Zaid Sada Abu." Headmaster ya ce, "Wow, ashe yan biyu ne." Shi dai Alhaji Sada bai ce komai ba, dan ba ya fara jin Abdul na amfani da Abdulmajid Sada ba. Burge shi yake yi, shi yasa yake son shi kamar Zaid.
Makarantar mai haɗe da Islamiyya ce, hazaƙarsa da basirarsa ya sa aka ba su aji biyu, nursery 2. Nan take biya kuɗin makaranta duka, ya kwashe su ya zube su a mota, suka wuce gidan Baba Abba. Tijara sosai mai ratai, wai dan mai Abdulmajid zai yi amfani da sunan Sada bayan uban shi na da rai? Ita sai ta je ta canza mai suna. Wulakanci sosai Alhaji Abba ya mata. Kila dabaran cikin da ke jikinta ba da ya make ta. Wannan kenan. Bayan wasu shekaru, kwanci tashi ba wuya a gun Allah, yara suna zuwa makaranta har sun kai primary 5. Idan Abdulmajid ya zo na ɗaya, Zaid zai zo na biyu. Next time, Zaid zai zo na ɗaya, Abdulmajid ya zo a na biyu. Haka ake yi, hazaƙa suna ba mutane mamaki. Akwai wata rana da Zaid na kwance kan cinyar maman shi, kamar an tsunkune shi ya miƙe ya ce, "Mama, wani abu kamar waya da ke ƙasan wuya na ciwo ne?" Ta yi murmushi ta ce, "A'a Zaid, ba ciwo ba ne. Wai ne, ni ne maka shi da reza." Ya zaro ido ya ce, "Ma, kin kusa yanka ni." "A'a Zaiduna, akwai dalilin da ya sa na maka. Kuma idan na haifa maka ƙanne su ma zan musu." Da alamun tambaya ya ce, "Saboda me?" Ta ce, "Saboda duk inda aka ganku an san ƴan uwan juna ne." Ya ɗan yi nazari ya ce, "Kamar in ƙanina ya ɓata, idan mun kai girman baba da baba Abba da mun haɗu za mu gane juna ko?" Mamaki ya bata sosai, kawai ta murmushi ta gyaɗa kai. Ya ce, "To ma ba zai goge ba?" Ta ce, "Ba zai goge ba har tsufa. Baka san ana zane a fuska ba ko a mutum bille ko a mai fashin goshi? Har tsufa ba zai taɓa gogewa ba. Kai ma naka kamar haka ne. Amma naka a gefen wuya ne na zana maka Y, a bayan hannunka kuma na zana ma S." Da sauri ya juya bayan hannun shi, ya ce, "Ina S ɗin? Ban gani ba." Ta yi dariya ta cire mai riga ta nuna masa S ɗinsa a wurin da ake allurar rigakafi. Ya ce, "La, ya aka yi ban taɓa ganin shi ba?" Ta ce, "Ya aka yi ka gani wuyanka?" Ya ce, "Ranar na duba madubi na gani." Ta ce, "Wannan kuma saboda kana sa riga. Kuma hankalinka bai kawo akwai wani abu a gun ba, shi yasa baka taɓa gani ba." Ya ce, "Eh mami, idan kin haifa min ƙannena zan kula da su." Ta yi dariya, ta saba jin haka daga bakin Zaid. Ta ce, "To Zaid, ka yi ta addu'a, Allah ya kawo masu albarka." Zaid ya ce, "Amin. Ma Y da S na nufin ke da baba ko?" Ta ce, "Eh Zaid, kana da kaifin basira. Allah ya sa har girman ka." Ya ce, "Amin." Haka ya ci gaba da mata tambayoyi, ita kuma ta yi ta bashi amsa. A kullum burin Zaid bai wuce ya zo gidan Baba Abba ba, yana son Baba Abba, yana son Abdulmajid. Ba don kuma yake son zuwa ba, sai don anwa Abdul Zainima da ke da shekaru 4, tun tana jaririya yake santa, yana son yara. Da ya zo yake ɗaukar ta, in gaban Hajiya mai ne ta daka mai tsawa, "Don ubanka ka ajiye ta, kai yaushe aka gama ɗaukar da kai zaka ɗauki wani? Sannan ka kada min ita." Dariya kawai zai yi ya ce, "Mama, ai na iya ɗaukan ta, Zani ba ta da nauyi, da gaske ba zan kada ita ba." Ranwashi take sakan mai akai, da sauri yake ajiye ta yana yaƙe mai kama da kuka. Gobe hakan ba zai hana shi ɗaukar ta ba, bai da zuciya ko kaɗan. Sau da yawa sai Abdulmajid ya ce, "Zaid, dan Allah kar ka ƙara ɗaukan Zanima, ba na son mama tana rankwashin ka akai. Ka ƙyale ta, nima ba na ɗaukan ta." Kamar sakare dariya kawai zai yi, ba wai dan ya ji ba. Abubuwan da mai yake mai in wanne ba zai sake marmarin zuwa gidan ba. Gaban shi za ta kira Abdulmajid ta bashi wani abin marmari ta hana Zaid. Sai dai Abdulmajid ya bashi a bayan gidanta. Ko kaɗan abubuwan da take mai bai damun Zaid. Ko dan yarinta ne bai san kanshi ba ne? Oho. Wata rana sun dawo makaranta, Zanima na tashi daga bacci ta gansu suna wasa. Da gudu ta ɗauko zani ta nufo Zaid da shi. Da yake ita ma sosai take son Zaid. Cikin gwarancinta take cewa, "Zaid, Zaid, ka min bambu." Tashi daga wasan da suke da Abdulmajid ya ce, "Zo in goya ki." Abdulmajid ya ce, "Don Allah ka zo mu ci gaba da wasan mu." Zanima kai mama zanin ta goya ki. Ina Zaid bai ji ba. Ya durƙusa ta hau. Ya zo ɗaura zani kenan Zanima ta subuce mishi ta faɗi kwaram a ƙasa. Wani irin ihu ta wanda sai da ta ja ihun sai da ta yi seconds kafin ta sake shi. Zaid tuni ya kiɗime, nan da nan ya fara kuka. Abdulmajid ya saurin zuwa ya ɗago ta yana cewa, "Sai da ni ce mai ki jima mata goya ki. Yi shiru." Ihu take yi sosai sai da ya kasa motsi. Kuka yake yana bin Abdulmajid a baya suka yi cikin gida. Daga cikin mai da ta ji kukan Zanima da gudu ta fito. "Me ya faru?" Abdulmajid ya ce, "Faɗuwa suka yi da Zaid." Bata tsaya jin me ba a ba ta hau Zaid da duka. Duka ba na wasa ba. Dukan da ko kai babba aka yi ma irin shi sai ka ji jiki, balle yaro ɗan shekara 9. Abdulmajid ya jire Zanima a ƙasa ya je na kama hannun maman shi. Sai dai ta hankaɗe shi. Kuka sosai suke su duka ukun. Zaid na kuka sai da muryar shi ta dashe. "Ki haƙuri mama, ba zan sake ɗaukar ta ba." Ina Mira bata bar dukan shi ba. Duk fushi, kishi da jin zafi, hasada da bakin cikin Yasmin da Sada take tafe da shi shekaru 10. Mira ta fanshe shi a jikin Zaid yau. "Kashe min ita zaka yi? Iye? In ta mutu ya zaka yi? Zaka iya biya na? Ko an gaya maka juya uwarka za ta iya haifa min wata?" Da yake tun bayan Zaid Yasmin ko batan wata bata sake yi ba. Mira ko kafin Zanima barinta uku. Samu kanta damuwa da hasada Yasmin ke barar da cikin. Kamar daga sama Allah ya jefo Alhaji Abba da alamu duk maganganunta a kunnen shi. Da gudu ya je don ceton Zaid, har da mari lafiyayye ba Mero. A razana ta kalle shi. Ya ce, "Ba tun yau ba na san kin tsani Zaid. Ko me miki wannan dukan ya fi ƙarfin shi. Allah zai saka mai." Ya ɗauki Zaid ya saba shi a kafaɗa, ya lamo jikin Baba Abba yana kuka a hankali. Abdulmajid na kuka ya bayan shi a baya. Bakin ciki ya tarnike Mero. Ita ma ɗaukar Zanima ta tana mulmula mata goshinta da ya ɗan kumbura, amma har yanzu bata daina kiran sunan Zaid ba.
Gidan Hajji Baba Abba ya wuce da su dan can ya baro Yasmin. A mota Abdulmajid ya gaya mai abin da ya faru. Girgiza kai ya ce, "Mira akwai azzaluma. Kai haƙuri zai, Allah ya saka maka." Yanda ya shiga da zai hannu ya sa Yasmin faɗuwar gaba. Alhaji Sada na nan shi ma zuwansa kenan ɗaukar Yasmin. A tsorace suke su duka uku. Hajji ta ce, "Lafiya? Me ya samu Zaid ɗin?" Karab Abdulmajid ya ce, "Maman mu ce ta dake shi dan sun faɗi ta Zainima." Yasmin ta kawar da kai dan jin ba a san dukan. Batun yau ba take lallashin shi kan haƙuri da ɗaukar Zainima sai ya girma, amma baya ji. Rai a ɓace Hajji ta ce sai ta bige shi da gangan zai kada ta. Me yasa Mai ba ta da tausayi ne? Anya kuwa Abba? Anya nan gaba za a je gidanka? Zuciyarsa da duk ba daɗi ya ce, "Amma Umma ai laifi yayi. Dan ta hukunta shi ba wani abu ba ne, shi ma ina shi ina ɗaukar Zainima." Alhaji Abba ya ce, "Sada, Maryam ba ta da kirki. Haƙuri na ya ƙare, wallahi na gaji da ita, a maida ni sakaran namiji? Dan ta ga ina mata shiru shiru, zan sauƙe mata gaskiya." Hajji ta ce, "Ka sauƙe mata ta yi hankali." Da sauri Sada ya ce, "A adan Allah, haƙurin da za ka ci gaba da yi da nasiha da lallami, za ta daina insha Allah." Hajji ta kumbura ta yi fan bata ce komai ba, Sada ya ci gaba da bashi haƙuri har ya haƙura. Kafin ya cire Yasmin, ki shafe shi da rob. Ai sai ku tashi ku tafi kafin magariba ta yi. Abdulmajid, mu tafi gida. Abdul ya miƙe kafaɗa. Alhaji Abba ya gane nufin shi, cikin ɓacin rai ya ce, "Za ka zo mu ce ko sai na saba ma?" Alhaji Sada ya ce, "Ka san dai ba zai yadda ba ko? Kai dai kawai ka tafi." Bayan koma wasu gida, Yasmin ta dafa ruwan zafi ta maza da wanka da shi. Lokaci zuwa lokaci yake sakin ajiyar zuciya. Duk shatin hannun mai ajab ta shi. Muryarsa a dishe ya ce, "Mama, ki haifa min jaririya kin ji? Ba zan kada miki ita ƙasa ba." Wani kuka ya kubce mata, ta rungume ɗanta tana tausaya mai tana tausaya wa kanta. Ta san Mira ba ta son ta ba ta son ɗanta. Mira na kishi da ita. Kishin sauri wanda Hausawa ke cewa ma ya fi kishin kishiyoyi masu auren miji ɗaya zafi. Bayan shekara ɗaya, Alhaji Sada Abu mutum ne mai amana da gaskiya, ga aiki da ƙwazo ba ha'inci. Alƙairarkan Allah sai samun shi suke ta yi ta ƙofofi da dama. Baya ganin ƙyashi yake taimaka ma gajiyayyu. Ko bai taɓa Allah na dafa mishi. Alhaji Abba na aiki a wani board na Trust Fund, wanda samun aiki a gurin sai kana da mai maka alfarma. Alhaji Sada ne ya sama mishi aiki a gurin don yana da connections da yawa. Bayan gama primary ɗinsa Abdulmajid, Alhaji Sada ya saka su a secondary boarding. Makaranta ce mai ji da kanta kuma sai ɗan wani da wani ke ciki, wato Hassan Ibrahim Gwarzo. Yanzu haka suna canja SS1, komai ɗinsu ɗaya. Cikin abubuwan alherin da Alhaji Sada ya samu a shekarar nan, sun ƙunshi tambatsatsen gidan shi da ya gama ginawa a Hotoro. Gida ne wawa keke, wanda za a iya ginin gida uku a ciki. Ran da ya gama ginin, ranar ya mallaka ma Alhaji Abba Abu gidan da ya tashi daga ciki bayan ya mai gyare-gyare. Duk da ba wani abin da ya sami gidan, don dududu gidan bai wuce shekara 6 ba. Sannan ya shaguna guda biyar a bakin titi ya rushe su. Ya gina katon shago inda zai zuba kayan kafintoci. Shawara ya da Abba ne yana son fita ƙasashen waje, inda zai siyo kayan aikin kafinta da katakonsu ya zuba a shagon. Nan da nan Abba ya bashi goyon baya da cewa ya tafi Italy suke da irin kayayyakin nan. Kuma ya bashi shawara ya tafi da Yasmin, suna dawowa kawai sai su wuce sabon gida. Sada ya amince da batun Abba. Ko da ya gaya Hajji ta samu abin albarka, Yasmin ta ji daɗi sosai za ta fita ƙasar waje, duk da tana zuwa Makka. A ranar da Mairo ta ji Yasmin za ta tafi ƙasar waje, ihu ta saka don ji take kamar ta yi hauka. Kasa ɓoye bakin cikin ta tai, har Abba na mata dariyar mugunta. Yace ba yadda zaki uwa hasada, haka zaki ta kallo har zuciyarki ta fashe. Haka suka je ƙasar Italy suka yi sati 2 kafin suka yi sarin abubuwan da suka kai su, aka turo da shi. Tsaraba sosai Mazad da Abdul komai iri ɗaya. Daga Italy suka wuce Makka suka yi umara kafin suka dawo Najeriya. Kai tsaye sabon gida suka tare. Washe gari za a yi walima buɗe sabon shago da sabon gida. Hankalin Mairo a tashe da ta ga babban gida kamar wannan. Hasada ta motsa ta shiga kushe gidan wai kamar gidan 'yan yankan kai. 'Yan walima suka bi ta da ido. Kallon kowane lungu da saƙo na gidan take yi zuciyarta ba daɗi. Wani zazzaɓi mai zafi ta ji. Zuciyarta bata farfaɗo daga tashin hankalin da ta shiga ba. Aka ɗunguma aka je sabon shago. Daga nesa ta hango wani katafaren gini wanda ya ƙawata da hasken fitila. Idan ta kai ga Sada Abu and Sons Furnitures. A tare aka shiga, Alhaji Sada baki har kunni. Alhaji Abba da Yasmin na gefen shi yana nuna wa mutane wurare a cikin shagon. Wurin sai kamshin Italian furnitures yake yi. Wurin ya ƙayatu ga ma'aikata. Baki wangal mai da take tunanin yaushe Sada ya yi achieving haka. Bata damu da yawan mutanen da ke hannunta ba, ta ɗora hannu aka tana zumbuɗa hawaye. Hasada ba zai bata ta ƙara ko minti ɗaya a gun ba. Da sauri ta juya ta fita daga shagon. Ta tsaye da taxi ta ce ya kai ta Ɗorayi. Kin ban mamaki. Wai yanzu akwai abin da zai gagare ki mai rasa ni? Duk kaifin basira ki har yanzu baki gama da Yasmin ba? Wallahi da ni ce gida na yadda ƙwallon mangwaro na huta da kuda. Mairo ta ce, "Wallahi Aliya abin sai a hankali. Tun na rasa yadda zan yi. Sada na juya mijina, mijina yana ƙarƙashin shi, sai abin da Sada ya ce yake yi. Sannan har da mari na yi saboda Sada." Aliya ta riƙe baki, "Mari, mari fa kika ce, dan ƙarama ƙari. Nan gaba mugun mugu zai miki ya baki kwance." Ya zan yi Aliya? Aliya ta ce, "Tsaya ki ji in baki labari. Mijina ke da arziki duk cikin familin su. Kowa ya kwaso shara kan mijina yake zubarwa. Yayi hidima gidan shi na ƴan uwan shi. Daidai da ruwan sha shi yake siya musu, komai yake musu.
Ni ko inda akwai abin da na tsana bai wuce da yake musu bauta ba, dan abuna bauta yake musu. Aiko ne shige shige da fice na na rusa lamarin. Yanzu da nake miki magana ba wanda yake musu. Ya tare daga ni sai 'ya'yana. In gaskiya ta zo a faɗe ta. Kin ga da mijinki ne kanin mijina, da ba zan dinga barin shi yana muku hidima ba. Kowa ya ci gashin kanshi. Lalle Yasmin na ƙoƙari da har take bari yana muku hidima. Da sai mai da ta katse ta. Ta san halin Aliya, yanzu za ta gaya mata magana. Ta ce, "Shegiya, ni ma ina mamakin kawai da kai irin na Yasmin. Yanzu dai gaya min, ta yaya kika shige da ficin har mijinki ya zama mai jin maganar ki?" Ko shakka Aliya ta ce, "Gyara zama ki sha labari. Ba ni kunnen ki." Nan dai mata bayani a kunne, suka kwashe da dariya suka cafe hannu. "Shegiya Aliya Bashir, ba Allah a ranki." Ta ce, "Tsaya nan kallon ruwa kwaɗo ya miki kafa." Mera ta nisa ta ce, "Yanzu kina tunanin akwai halin Abba ya mallaki dukiyar sa daga baki ɗaya?" Aliya ta yi ta ce, "Tsaflillahi. Ke dai kawai ki shirya, gobe Asabar na raka ki Marmara." Washe gari, ƙarfe 2:30 ya masa da Yasmin da Haji a gidan Alhaji Abba. Sun zo ɗaukar za su tafi visit ɗin Z. Dama Alhaji Abba ya shirya ya fito da Zainima. Yasmin ta ce, "Zaini, ina mamanki?" Abba ya ce, "Mira ba ta jin daɗi tun safe, ta ce a gaida yaran." "Allah sarki, in mun dawo ma duba ta," cewa Alhaji Sada. Ya ja mota suka nufi makarantar HIG. Ina jin tashin motar ta saɓi gyalanta, ta kwashi kuɗi mai yawa, ta kulle gidan ta fice. Taxi ta hau ta nufi ɗorayi gidan Aliya Bashir. Alhamdulillah. To, ɗan tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana anan. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na huɗu. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba like, kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka.